Kuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta buƙaci Isra'ila da Lebanon su yi amfani da gagarumar damar da suka samu wajen samar da zaman lafiya tsakaninsu. Shugaba Paul Biya ya sanya hannu kan dokar da za ta ba shi damar naɗa mataimakin shugaban ƙasar Kamaru. A Najeriya, jam'iyyar adawa ta ADC ta zaɓi jagoran da za su ja ragabar tafiyar da lamuran jam'iyyar.
Sanata David Mark bai ci gaba, dama kowa ya san riko yake yi. Ariba Fola bai dafa mai a matsayin sakatare, Akibu bai dafa masa a matsayin sakataren bare-baren kuɗi, da kuma Prince Udi bai ci gaba da yi a matsayin organizing sakatare, da Malam Bola Abdullahi a matsayin sakataren watsa labarai.
Har ila yau a Najeriya, yayin da a yau aka cika shekara 12 da sace 'yan matan makarantar Chibok, wasu daga cikin ɗaliban da suka kuɓuta sun bayyana ra'ayin son wannan rana.
Zan ce ina farin ciki don Allah ya taimake ni na fita, yanzu haka ina raye. A na biyu, bana jin daɗi yau nan domin 'yan uwana da kuma schoolmates ɗin na duka suna wurin da bai kamata yan suna wurin ba, suna shan wahala.
Akwai kuma labarin wasanni da sauran rahotanni a matsayi bayan an sha labaran duniya daga wurin Haruna Ibrahim Kakangi.
Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya buƙaci Isra'ila da Lebanon su yi amfani da gagarumar dama da suka samu ta tabbatar da zaman lafiya yayin da yake shiga tsakani a tattaunawar sasanci ta gadaga ta farko a tsawon gwamman shekaru tsakanin ƙasashen masu makwabtaka da juna. Isra'ila ta dage kai da fata cewa duk wani matakin tsagaita wuta ya ta'allaka ne ga amincewar ƙungiyar Hezbollah ta watsar da makamanta. Ƙungiyar, wadda ke samun goyon bayan Iran, na matuƙar adawa da tattaunawar, inda ta buƙaci Lebanon ta janye.
Progress is unlikely, as both sides do not even agree on what they ought to be talking about.
Wakilin BBC ya ce da wuya a cimma wani abin a zo a gani kasancewar ɓangarorin biyu sun kasa amincewa kan takamaiman abin da za su yi yarjejeniya a kai. Isra'ila ta amince ta zo tattaunawar ne kawai saboda matsi daga shugaba Donald Trump, wanda baya son yaƙi tsakanin ƙasashen biyu ya yi sanadiyar wargajewar yarjejeniyar da aka cimma ta tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran. Labanan a nata ɓangaren ta dage cewa tsagaita wuta da aka cimma tsakanin Iran da Amurka ta haɗa har da haramta wa Isra'ila kai mata hari. Amurka ta dage kan cewa babu wani jirgin ruwa da ya tashi daga tashoshin jirgin ruwa na Iran tun bayan matakin da ta ɗauka na toshe hanyoyin ruwa a kusa da mashigar Hormuz cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Babbar cibiyar ayyukan soji ta Amurka ta ce jiragen ruwa shidda sun bi umarnin dakarunta ta hanyar komawa tashoshin ruwan Iran ta gabar ruwan Oman. Tun farko BBC ta tantance wasu bayanai da suka nuna cewa jiragen ruwa huɗu masu alaƙa da Iran sun ratsa ta mashigar Hormuz tun bayan matakin da Amurkar ta ɗauka. Sai dai akwai yiwuwar cewa wasu jiragen na iya bayar da bayanai na ƙarya. China, wadda ita ce babbar mai sayan man fetur daga Iran, ta bayyana matakin na Amurka a matsayin rashin hankali kuma mai haɗari. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Amurka Donald Trump ya soki Prime Minister Italiya Giorgia Meloni, wadda a baya suke da kusanci, inda ya zarge ta da kasancewa matsoraciya. Meloni ta soki lamirin Trump na ƙaddamar da yaƙi kan Iran, sannan a baya-bayan nan ta soke shi kan sukar da ya yi wa Papa Roma Leo. Mr. Trump ya shaidawa wata jaridar Italiya cewa bai zata haka Meloni take ba. Ya ce ba ta son taimakawa Amurka a cikin ƙungiyar NATO, kuma bata damu ba ko da Iran za ta mallaki makamin nukiliya. Kalaman na Trump na nuna cewa ya yi amai ya lashe bayan a watan da ya gabata ya bayyana Meloni a matsayin nagartacciyar jagora. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kimanin mutane 250, ciki har da yara, ake fargabar sun salwanta bayan wani ƙaramin jirgin ruwa da ke ɗauke da 'yan gudun hijira waɗanda galibi 'yan ƙabilar Rohingya ne ya nutse a tekun Andaman. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce jirgin ruwan na kan hanyarsa ne ta zuwa Malaysia daga kudancin Bangladesh a lokacin da aka ce ya nutse cikin ruwan sanadiyar yanayi maras kyawu da kuma cunkoson mutane.
And this incident probably happened last week, and they're getting more details because.
Wakilin BBC ya ce ana kyautata zaton al'amarin ya faru ne a makon da ya gabata, kuma ana ci gaba da samun ƙarin haske saboda wani babban jirgin ruwa ya gano mutum tara da suka tsira. 'Yan Rohingya masu gudun hijira kusan miliyan 1 ne waɗanda suka tsere daga farmakin sojoji a Myanmar ke zaune a sansanoni da ke kan iyakar Bangladesh. An fara gudanar da wata sabuwar tattaunawa a yunkurin kawo ƙarshen rikicin da ke gudana a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a ƙasar Switzerland. Ƙasashen Amurka da Qatar za su kasance cikin tattaunawar ta kwana 5 a tsakanin gwamnatin Congo da ƙungiyar 'yan tawaye ta M23 mai samun goyon bayan gwamnatin Rwanda. Tattaunawar na sa ran cimma yarjejeniyar da za ta bayar da damar kai kayan agaji na jin
Airtime or data. Download OPay and enjoy up to 6% cash back on your airtime and data purchases. Transactions are fast and 100% successful.
Domin a samu daman kai kayan agaji. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Haruna Ibrahim Kakangi da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.
We believe that I can do so.
Da zaman lafiya tsakanin su yayin da tattaunawar ido da ido ta farko a cikin tsawon shekaru tsakanin ƙasashen da ke maƙwabtaka da juna ke gudana a birnin Washington. Mr. Rubio ya ce yana fatan tattaunawar za ta ba da damar samar da wani shirin zaman lafiya mai ɗorewa tsakanin ƙasashen biyu. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Tuni dai aka kammala tattaunawar tsakanin Isra'ila da Lebanon da kuma Amurka a Washington, inda aka shafe tsawon sa'o'i 2 ana yin ta. Bayan kammala tattaunawar, jakadan Isra'ila Amurka ya shaidawa manema labarai cewa a yanzu dukkan ƙasashen uku na kan matsaya guda, kuma ga dukkan alamu abin da ake buƙata ne zai biyo baya. Ya ce dukkaninsu kansa haɗe yake wajen 'yanta Lebanon daga hannun Hezbollah wadda ke samun goyon bayan Iran. Shi ma a nasa ɓangaren, babban sakatare a Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce batun yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Lebanon da aka tattauna a yau ba lallai ta warware matsalar da ake fama da ita ba, ko da yake ya ce mataki ne mai kyau. Sannan ya ce dukkan ɓangarorin da ke yaƙi da juna, musamman a Gabas ta Tsakiya, suna take dokokin ƙasa da ƙasa, kuma hakan ba daidai ba ne. Ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran dai ba ta goyon bayan tattaunawar, inda har ta buƙaci gwamnatin Lebanon akan ta fitar da kanta a ciki. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya ce su faɗansu ba da Lebanon suke ba, da Hezbollah suke. A ɓangare guda kuma, akwai yiwuwar za a sake komawa kan teburin tattaunawa tsakanin Amurka da Iran a cikin kwana 2 masu zuwa, kamar yadda shugaban Amurka Donald Trump ya shaida wa jaridar New York Post a Amurka. Wannan dai na zuwa ne bayan tattaunawar da aka yi tsakanin ɓangarorin biyu a ƙarshen makon da ya gabata a Pakistan, inda mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya wakilci shugaba Trump, yayin da shugaban majalisar dokokin Iran kuma Mohammed Bagher Ghalibaf da wasu jami'an Iran kuma suka wakilci ƙasar. Sai da an kammala tattaunawar ba tare da cimma yarjejeniya ba.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, jam'iyyar adawa ta ADC ta kammala gudanar da babban taronta na ƙasa, inda ta zaɓi jagoran da za su ja ragamar tafiyar da lamuran jam'iyyar. 'Yan jam'iyyar da dama ne daga sassa daban-daban na ƙasar suka halarci taron, wanda aka gudanar a filin taro na Rainbow Event Center da ke birnin Abuja. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Kimanin wakilan jam'iyyar ta ADC sama da 3,000 ne daga sassa daban-daban na Najeriya suka halarci taron. An kuma zaɓi shugabanni a matakai daban-daban da za su ci gaba da jan ragamar al'amuran jam'iyyar. Faisal Kabir ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar ta ADC, ya mun ƙarin bayani akan sakamakon zaɓen.
Sanata David Mark zai ci gaba, dama kowa ya san riko yake yi. Ariba Fola bai dafa mihi a matsayin sakatare, Akibu bai dafa masa a matsayin sakataren bare-baren kuɗi, da kuma Prince Udi bai ci gaba da yi a matsayin organizing sakatare, da Malam Bola Abdullahi a matsayin sakataren watsa labarai.
Wanda za su zo daga baya kuma su ga kamar ba musu adalci ba fa, la'akari da yadda kuka fitar da waɗannan zababbu da kuka zaba.
Shine na gaya maka, idan ma ba a ADC ba, ko a Najeriya kace a zaɓo, baka da sama da wa'annan mutanen. So don haka babu wani mutum inda ci gaba ne da bai korafi haka.
Wasu na ganin kamar tsuguni ba ta ƙare ba, za a zo magana fitar da ɗan takara kuma jam'iyyar ta cika ta tumbatsa, ba kwa ganin hakan zai iya haifar da rarrabuwar kai a cikinta?
Idan baka tuno a baya cewa ake jam'iyyar ma ba za ta yi ba, Obi ba zai zo ba, Kwankwaso ba zai zo ba, Atiku ba zai zo ba, ba za su taɓa zama a waje ɗaya ba. To wanda suka haɗa wannan abin, suka haɗa wannan mutanen, fidda wani wanda bai musu takara ba zai musu wahala ba.
Waye zai wa ADC takara?
Wanda ya fi kowa cancanta.
To waye shi wannan da zai?
Yana nan zuwa Allah ya kai mu.
Isa Ma'azu ɗan Jabalu guda ne daga cikin wakilan jam'iyyar daga jihar Sokoto. Ya shaida mun cewa zaɓe ne da aka yi wanda ya sha bamban da zargin da aka saba yi delegate.
In ka kula wannan karon ba wani rufewa wanda an ka yi, kowa ya fito gashi nan, kowa ga hili ake, kowa gashi nan kana gani da tag ɗin shi daga kowane ɓangare an ajiye jihohi, kowa da nashi ɓangare, babu wata matsala. Za mu tsaya ne mu yi zaɓe, za a hidda shugabanni lafiya lau, babu wani cin hanci ko kuma wani neman kuɗi ko wani abu. Mu abin da mun ka samu gaba, muna fatan dai Allah shi taimake mu, shi ba mu nasara akan wannan sabuwar tafiyar da muke ciki ta jam'iyyar ADC.
Kamar me kuka shirya wa irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe da za su biyo bayan wannan zaɓe?
Ba wani ƙorafi insha Allahu. Duk abin da ya faru, duk wanda Allah ya ba, a shirye muke, za mu yi mishi da'a, za mu bi, kuma ba za mu tadda wata hayaniya ba ko wata rigima.
Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar da suka halarci babban taron sun bayyana mun ƙwarin gwiwar da suke da shi a jam'iyyar.
Mun zo mun gudanar da tarukan mu lahiya lau, ba waɗa ba waɗaɗe, sannan ga security suna ba mu goyon baya da 'yan sanda da civil defense da DSS. Taron da muka yanzu ya nuna cewa in Allah ya da muna da nasara 2027.
Mata su gane cewa tafiyan bana din fa, tafiyan ADC din fa, tafiya ne wanda ya kamata ya zama hakki ne akan kowa ya fito ya yi ADC.
An sha gwada sauran jam'iyyu a fito a ce a zo a yi za a ceci talaka, kuma a ƙarshe dai a koma gidan jiya.
Na baka wannan an san ai na riga malam masallacin kenan.
Ba abin da za mu ce da Allah, komai da aka tsara alhamdulillah, yadda muka zata ma ya zo ya fi haka, ya yi kyau. Jam'iyyar ADC za ta shiga, za ta yi wa Tinubu kyakkyawan kayi, ba ma 12 rana ba, 10 na safe da yanzu.
Daga cikin waɗanda suka halarci taron sun haɗa da jigajigan jam'iyyar irin su tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da tsohon ɗan takarar jam'iyyar Labour Peter Obi da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso da tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi da dai sauransu. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ta Kotun Ƙolin Najeriya ta sanya ranar 22 ga watan Afrilu a matsayin ranar da za ta saurari ƙarar da Sanata David Mark da wasu shugabannin jam'iyyar ADC suka ɗaukaka a gabanta game da rikicin shugabanci da jam'iyyar ke fama da shi. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Garba ta ajiye ranar ne bayan amincewa da gaggauta sauraron shari'ar. Daga nan ne sai kotun wadda ta zauna a yau Talata ta baiwa lauyan David Mark Jibril Okutepa umarni ya tattara bayanansa da miƙa su ga kotun ya zuwa gobe Laraba. Sannan kotun ta kuma buƙaci lauyan waɗanda ake ƙara su miƙa nasu martanin gare ta a cikin kwana 3. Ga abin da lauyan ɓangaren Sanata David Mark Jibrin Okutepa ya shaida manema labarai.
I rather brought before my lords a situation of extreme urgency and a situation that is of fundamental importance to democratic growth.
Bukatar da na shigar a gaban mai shari'a mutum mai matuƙar muhimmanci kuma wanda ya yi daidai da tsarin demokradiyya. Wato na nemi ƙarin lokaci na kwana ɗaya domin in tattara bayanai na, su ma sun nemi kwana 3 domin su shirya. Bisa fahimtar kowane ɓangare, mai shari'a ya ɗaga zaman zuwa 22 ga wannan wata na Afrilu.
To 22nd of this month for hearing of the matter.
Sanata David Mark ya ɗaukaka ƙara ne game da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara na ranar 12 ga watan Maris, wanda ya watsi da ƙarar da ya ɗaukaka game da hukuncin babban kotun tarayya a ranar 4 ga watan Satumba ƙarƙashin mai shari'a Emeka Nwite. Babbar kotun tarayyar ta ki amincewa da buƙatar David Mark, inda ta soke wasu daga cikin umarnin da kotun ta bayar bayan ƙorafin da wani ɗan jam'iyyar Nafi'u Bala Gombe ya gabatar. Kazalika shi ma lauyan hukumar zaɓen Najeriya INEC Peter Omepiro ya bayyana cewa sun amince da matakin kotun, kuma duk da mai saka ƙarar ya nemi kotun ta dakatar da INEC ɗin daga matakin da ta ɗauka na gargaɗin tsarin shugabancin ADC, amma sun yi fatan kotun za ta yi watsi da wannan buƙatar nan gaba.
The application of the appellant, that is Senator David Mark, requesting the Court of Supreme Court to grant a stay of execution of the
Game da buƙatar da wanda ya saka ƙara, wato Sanata David Mark, ya shigar, yana neman kotu ta dakatar da hukumar zaɓe ta INEC daga yin katsalandan a sha'anin da ya shafi jam'iyya. Sai dai a yanzu, duk da dai wani abu da ake nema, ai kotu ta riga ta amince da buƙatar da aka shigar a gabanta tun a ranar 31 ga watan Maris, kimanin kwana 14 da suka gabata kenan. Don haka babu damar sauraron duk wata sabuwar buƙata.
The 1st of March, that's more than 14 days ago, they did not file a brief of argument.
Wannan dai na zuwa ne a yau daidai lokacin da ita jam'iyyar ta ADC ta gudanar da babban taronta na ƙasa da ya tabbatar da Sanata David Mark da Rauf Aregbesola a matsayin shugaba da kuma sakatarinta na ƙasa. Tuni dai hukumar zaɓen ƙasar INEC ta gargaɗi jagororin jam'iyyar da kada su gudanar da taron saboda rikicin jam'iyyar da ke gaban kotu. Cikin wata hira da gidan talabijin na Arise a makon da ya gabata, shugaban hukumar zaɓen ƙasar Farfesa Joash Amupitan ya ce yin taron nasu ka iya jefa jam'iyyar cikin haɗarin rashin shiga zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Ana sa ran hukuncin kotun kolin zai kawo ƙarshen dogon lokacin da aka ɗauka ana rikici game da shugabancin jam'iyyar ta ADC. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Da yanzu ƙarfe 9 saura minti 14 ne a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura minti 14 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Kuma labarinmu a shafinmu na kai tsaye shine akwai yiwuwar sake tattaunawa tsakanin Amurka da Iran, in ji Trump.